Yawaita wannan zikirin kuma ka ne kana shigo da bukatunka. Duk abin da kake buƙata ran nan ka faɗa wa Allah. A cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a ran nan ne Allah yake baiwa mala'iku kalmar da suka taɓa mishi ranar da zai halicci Annabi Adam. Mala'iku sun taɓa cewa Allah, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Ya Allah, za ka ɗauki wani wanda zai zub da jini, ya yi kisan kai, ya yi ɓarna, ka aje shi a duniya? Sai Allah sai ba su ansa a dunkule, ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Manzon Allah ya ce a duk rana Arafa sai Allah ya baiwa mala'iku amsa, sai ce, ku dubi waɗannan suwaye? Sai su ce ‘'ya'yan Adam ne, bayinka ne. Yaya suka zo? Sai su ce wa Allah, gashi nan sun zo kansu mutsu-mutsu, rigarsu, tufafinsu ya yi datti, ya yi ƙura. Saboda me? Saboda neman gafara ka. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ina kafa ku shaida cewa gaba ɗaya na gafarta musu. Shine manzon Allah ya ce tun da ake ba a taɓa ganin ranar da shaidan yake kaskanta irin ranar Arafa ba, saboda ya sanya alhazai sun taɓarna, sun ta kurakurai, sun ta yin shirme, an yi ta yin abubuwa. Sai an tara su a wuri ɗaya, shaidan ya turo mutanen iko ya shigo filin Arafa, amma ba yi da iko ya shiga Mina ko Muzdalifa ko Makka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta shaidan ya yanke tsammani za a sake bauta mishi a cikin harami. To amma kaga Arafa ba harami ba ne, don haka shaidan yana watso mutanen shi ranar Arafa, su zo su sa alhazai su ta shirme, su ta kurakurai. Sai da la'asar can rana za ta faɗi, alhazai sun yawaita kurakurai, sun yawaita kaza, sai Allah ya ce wa mala'iku, to ina kafa ku shaida cewa duk na gafarta musu. Shine manzan Allah ya ce ba a taɓa ganin shaidan ya koma yana kuka, yana ihu, ya shiga uku, ya lalace shi da jama'a shi ba irin wannan rana, saboda sai da aka tara 'yan adam a wuri ɗaya, ya yi ɓarnar da ya yi gaba ɗaya, sai kuma Allah ya ce shi kuma ya yafe musu. Kaga shaidan da shi da jama'a shi sun wuni aikin banza kenan. To don haka sai Annabi a cikin hadisi yake cewa alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji, ma'ana mafi girman rukuni daga cikin ayyukan hajji ita ce Arafa. In dai haka halarci Arafa, to in Allah ya so, ana fatan duk wani abu kuma da ya faru, ana fatan aikin hajjin ka yayi, Allahumma sai in jima'i mutum yayi. Idan mutum yayi jima'i yana cikin harama aikin hajji, to wannan kuma aikin hajji ya ruguje gaba ɗaya, babu yadda za a gyara shi ta hanyar ka yawaita wannan zikirin, kuma ka ne kana shigo da bukatunka. Duk abin da kake buƙata ran nan ka faɗa wa Allah. A cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a ran nan ne Allah yake baiwa mala'iku kalmar da suka taɓa mishi ranar da zai halicci Annabi Adam. Mala'iku sun taɓa cewa Allah, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Ya Allah, za ka ɗauki wani wanda zai zub da jini, ya yi kisan kai, ya yi ɓarna, ka aje shi a duniya? Sai Allah sai ba su ansa a dunkule, ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Manzon Allah ya ce a duk rana Arafa sai Allah ya baiwa mala'iku amsa, sai ce, ku dubi waɗannan suwaye? Sai su ce ‘'ya'yan Adam ne, bayinka ne. Yaya suka zo? Sai su ce wa Allah, gashi nan sun zo kansu mutsu-mutsu, rigarsu, tufafinsu ya yi datti, ya yi ƙura. Saboda me? Saboda neman gafara ka. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ina kafa ku shaida cewa gaba ɗaya na gafarta musu. Shine manzon Allah ya ce tun da ake ba a taɓa ganin ranar da shaidan yake kaskanta irin ranar Arafa ba, saboda ya sanya alhazai sun taɓarna, sun ta kurakurai, sun ta yin shirme, an yi ta yin abubuwa. Sai an tara su a wuri ɗaya, shaidan ya turo mutanen iko ya shigo filin Arafa, amma ba yi da iko ya shiga Mina ko Muzdalifa ko Makka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta shaidan ya yanke tsammani za a sake bauta mishi a cikin harami. To amma kaga Arafa ba harami ba ne, don haka shaidan yana watso mutanen shi ranar Arafa, su zo su sa alhazai su ta shirme, su ta kurakurai. Sai da la'asar can rana za ta faɗi, alhazai sun yawaita kurakurai, sun yawaita kaza, sai Allah ya ce wa mala'iku, to ina kafa ku shaida cewa duk na gafarta musu.
Shine manzon Allah ya ce ba a taɓa ganin shaiɗan ya koma yana kuka, yana ihu, ya shiga uku, ya lalace shi da jama'a shi ba irin wannan rana, saboda sai da aka tara 'yan adam a wuri ɗaya, ya yi ɓarnar da ya yi gaba ɗaya, sai kuma Allah ya ce shi kuma ya yafe musu. Kaga shaiɗan da shi da jama'a shi sun wuni aikin banza kenan. To don haka sai Annabi a cikin hadisi yake cewa alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji, ma'ana mafi girman rukuni daga cikin ayyukan hajji ita ce Arafa. In dai haka halarci Arafa, to in Allah ya so, ana fatan duk wani abu kuma da ya faru, ana fatan aikin hajjin ka yayi, Allahumma sai in jima'i mutum yayi. Idan mutum yayi jima'i yana cikin harama aikin hajji, to wannan kuma aikin hajji ya ruguje gaba ɗaya, babu yadda za a gyara shi ta hanyar ka yawaita wannan zikirin, kuma ka ne kana shigo da bukatunka. Duk abin da kake buƙata ran nan ka faɗa wa Allah. A cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a ran nan ne Allah yake baiwa mala'iku kalmar da suka taɓa mishi ranar da zai halicci Annabi Adam. Mala'iku sun taɓa cewa Allah, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Ya Allah, za ka ɗauki wani wanda zai zub da jini, ya yi kisan kai, ya yi ɓarna, ka aje shi a duniya? Sai Allah sai ba su ansa a dunkule, ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Manzon Allah ya ce a duk ranar Arafa sai Allah ya baiwa mala'iku amsa, sai ce ku dubi waɗannan suwaye? Sai su ce ‘'ya'yan Adam ne, bayinka ne. Yaya suka zo? Sai su ce wa Allah, gashi nan sun zo kansu mutsu-mutsu, rigarsu, tufafinsu ya yi datti, ya yi ƙura. Saboda me? Saboda neman gafara ka. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ina kafa ku shaida cewa gaba ɗaya na gafarta musu. Shine manzon Allah ya ce tun da ake ba a taɓa ganin ranar da shaiɗan yake kaskanta irin ranar Arafa ba, saboda ya sanya alhazai sun taɓarna, sun ta kurakurai, sun ta yin shirme, an yi ta yin abubuwa, sai an tara su a wuri ɗaya, shaiɗan ya turo mutanen iko ya shigo filin Arafa, amma ba yi da iko ya shiga Mina ko Muzdalifa ko Makka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta shaiɗan ya yanke tsammani za a sake bauta mishi a cikin harami. To amma kaga Arafa ba harami ba ne, don haka shaiɗan yana watso mutanen shi ranar Arafa, su zo su sa alhazai su ta shirme, su ta kurakurai, sai da la'asar can rana za ta faɗi, alhazai sun yawaita kurakurai, sun yawaita kaza, sai Allah ya ce wa mala'iku, to ina kafa ku shaida cewa duk na gafarta musu. Shine manzan Allah ya ce ba a taɓa ganin shaiɗan ya koma yana kuka, yana ihu, ya shiga uku, ya lalace shi da jama'a shi ba irin wannan rana, saboda sai da aka tara 'yan adam a wuri ɗaya, ya yi ɓarnar da ya yi gaba ɗaya, sai kuma Allah ya ce shi kuma ya yafe musu. Kaga shaiɗan da shi da jama'a shi sun wuni aikin banza kenan. To don haka sai Annabi a cikin hadisi yake cewa alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji, ma'ana mafi girman rukuni daga cikin ayyukan hajji ita ce Arafa. In dai haka halarci Arafa, to in Allah ya so, ana fatan duk wani abu kuma da ya faru, ana fatan aikin hajjin ka yayi, Allahumma sai in jima'i mutum yayi. Idan mutum yayi jima'i yana cikin harama aikin hajji, to wannan kuma aikin hajji ya ruguje gaba ɗaya, babu yadda za a gyara shi ta hanyar.